生宿舍在哪儿？在图书馆东边。观众朋友们，大家好，Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da saduwa cikin shirinmu na koyon Sinanci a sauƙaƙe, wato 汉语简单说。Ni ce Kande ke muku marhabin daga nan birnin Beijing. To masu kallonmu, yanzu bari mu fara darasinmu na yau. 留学生宿舍在哪儿？在图书馆东边。留学生宿舍在哪儿？Ina ne ɗakunan kwana na ɗaliban ƙasashen waje? 留学生 wato yana nufin ɗaliban ƙasashen waje. 留学生。宿舍 wato ɗakunan kwana. 宿舍。哪儿？Ina ne? 哪儿？留学生宿舍在哪儿？留学生宿舍在哪儿？Ina ne ɗakunan kwanan ɗaliban ƙasashen waje? 在图书馆东边 wato yana nufin yana gabas da laburare. 东 wato ana nufin gabas, 东边 gabas. 图书馆 laburare 图书馆，在图书馆东边 yana gabas da laburare. Banda wannan kuma akwai 西、南、北, wato 西 yana nufin yamma, 西、南 wato yana nufin kudu, 南 kudu, 北 arewa, 北. Alal misali, 在图书馆西边 wato yana nufin yana yamma da laburare. 在图书馆南边 wato yana kudu da laburare. 在图书馆北边 yana arewa da laburare. To masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na koyon Sinanci a sauƙaƙe. Kafin mu yi sallama, yanzu bari mu maimaita jimlolin da muka koya muku a yau. 留学生宿舍在哪儿？在图书馆东边。Ƙarshen shirin kenan, Kande ke cewa sai mu haɗu a shiri na gaba. 再见。